Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Da farko kai ne fa nake wazancen soyayya ka sani. A dama da hauni na kai ne nake ra'ayi ka zaga jini. Da na ji ana yin labarin ka to fara'ata za a gani. Da na yi kwalliya kuma burina ya zama kai ne ka fara gani.
Masauraro, barkanmu da warhaka, har yanzu muna cikin littafin Kece Sila, wallafar Aisha B. Nasir. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a inda muka ce, Dalin ta kwantar da kanta a jikin yayan nata tana sauke numfashi kaɗan-kaɗan. Hawaye ne yake zubowa daga idanunta. Murya a sanyaye, "Dalin, me yasa haka ne? Tun lokacin da mahaifinmu ya bar duniya muke cikin wani hali. Wallahi har fargaba nake yi idan na ji kiran Abba. Ita kuma Momi ta koma ɓangaren su duk saboda kwaɗayin abin duniya. Don Allah yanzu Abba me yake nufi kenan da ya hana mu fita? Yana so mu ji kunya fa kenan a gun mutanen da za mu tara don ɗibar ma'aikata. Mun saba alkawari kenan." Dalin ta yi shashsheka cike da rashin jin daɗin zuciyarta. Shi malamin a nasa ɓangaren ya rasa me ke masa daɗi. Sam Abba baya son ci gabansu shi da Dalin. Kaf gidan su aka tsana. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Kashe gari kamar yadda suka saba tashi suka kammala komai. Safra ba ta da lectures, don haka ba ta shirya ba. Mamaki ne duk ya dame su ganin Safiya ita ma ba ta shirya zuwa aiki ba. Dukka suna tsakar gida. Safra na bakin rariya tana wanke-wanke, ita kuma Safiya tana share tsakar gidan. Iya ce ta fito daga ɗaki. "Safiya, yau ba za ki fita ba ne kika tsiri shara da safiyar nan?" Safra ta waigo don ita ma tambayar da take son yi mata kenan. "Eh iya, yau ba na jin zan fita kam." Rikicewa suka yi don sun san Safiya ba daga nan ba gurin haƙuri da dauriya. "Kar dai an kore ki ne," cewar Iya. "Anti Safiya, ba ki da lafiya ne?" Safra ta ɗora mata wata tambayar akan ta Iya. "Duk ku kwantar da hankalinku, lafiya ta ƙalau, kuma ba a kore ni ba. Sabon aiki nake nema, kuma babu abin da aka yi min a gidan da nake aikin. Lokaci ne kawai yayi da zan yi abin da na daɗe ina son aiwatarwa. Abin da idan na ida shi, ko da na mutu ba ni da wata damuwa." Tana kaiwa nan a zancenta ta ci gaba da shararta. Dalin da Dalin suna zaman su shiru, kowannensu yana ɓangarensa. Duk babu daɗi, tunanin jama'ar da za su tara kaɗai shine ya dame su. Gashi ba su da kowa wanda zai tsaya musu sai kansu. Safiya ta dubi Safura da ke kicin tana ƙoƙarin ɗora abinci. Don in dai suna gida ba sa bari Iya ta yi komai. "Ki kira Nafisa ki sanar mata ina buƙatar aiki a D&D Enterprises." Tukunyar da ke hannun Safura ta faɗi saboda firgici. Allah ya sa ma babu komai a ciki. Daidaita kanta ta yi tare da hanzarin durƙusawa ta ɗauki tukunyar. "Safra, kina tunanin zan ga iyalan Zazzagi na kasa gane su? Balle ma Nafisa ɗiyar Abdulhakim Usama, kuma ƙanwar Al'amin? Ko zan manta kowa a iyalan Zazzagi, to ban da tsatson Abdulhakim Usama, don sun dasa min ciwon da har na mutu ba zan mance da su ba." Sun koyar da kai Safra ta yi. "Ki haƙuri Anti Safiya, na zaci za ki yi min faɗa ne idan kika gane ita ɗin ɗiya ce a cikin iyalan Zazzagi. Amma ki yarda da ni anti, babu komai tsakanina da ita. Kuma bani da niyyar yin ƙawance da ita wallahi." Safiya ta ɗan matso kusa da Safra ta dafa ta. "Na sani Safra, yanzu ki saurara ki ji abin da nake so ki min." Wayar Safiya ta miƙa mata. Safra ta amsa tare da zuba nambobin dialing, ta yi dialing ta saka a speaker. Lokacin Dalin tana wanka, har ta katse ba a ɗauka ba. Safra ta ƙara dialing namban daidai fitowarta, ta ƙarasa tana kallon namba. Hannu ta saka ta ɗauka, haka kawai ta ji tana son ɗauka ɗin. Safra tana ji Dalin ta ɗauka, ta kalli Safiya, ita ma ɗin ita take kallo, ta gyaɗa mata kai. "Hello, Dalin, Safra ce, wacce kika bige kwanakin baya." "Oh, Beauty," Dalin ta faɗa tana murmushi. "Ya kike, ya Anti Safiya?" Haka kawai Dalin ke son Anti Safiya. "Lafiyar mu ƙalau dukkaninmu. Don Allah taimako nake so ki min." Dalin ta ƙara gyara tsayuwarta tana sauraron Beauty. Cike da sanyin murya Safra ta ci gaba. "Kin ga dama Anti Safiya ce ta rasa aikinta.
Tun wancan satin. Gashi dama ita ce ke yi mana hidindimunmu, kuɗin makaranta na da na Fadila, da kuma kuɗin hayar gidan da muke ciki, kuɗin ruwa da na wuta, abinci da kuma abin sha, ke komai ma. To sai jiya na ga advert ɗin kuna neman ma'aikata, shine na ce ko za ki taimaka min don Allah. Ko yanzu ma bata san na kira ki ba. Na san da ba za ta yarda ba, kuma wannan namba na ce. Sauke numfashi Darling ta yi cike da tausayawa Anti Safiyan. Ta ce, "To me zai hana mu haɗu sai mu yi maganar sosai ko?" Ɗago ido Safira ta yi ta kalli Safiya. Safiya kuma ta gyaɗa mata kai alamun ta amince. "To a ina za mu haɗu?" Sai lokacin ne Darling ta tuna ashe fa tana ƙarƙashin punishment ɗin Abba ne. "Idan babu damuwa ki zo gidanmu mana." "Ok, to babu damuwa," Darling ta yi mata kwatance. Ta ce nan da anjima da azahar za ta shigo insha Allah. Safiya ta yi murmushi. "Good, kin yi ƙoƙari." Kimanin ƙarfe 1 na rana, kamar yadda suka tsara, duk gate ɗin da ta shiga na gidan sai ta ce gurin Darling ta zo sannan ake bata hanya, tunda an san ba kowa ne ya santa da Darling ba sai makusantanta. Bata sha wuya ba ta ƙarasa wani tangamemen fili, sai wasu gine-gine da ke can gaba da ita. Ga motoci a can gefe kamar na siyarwa. Ko ina sai sheƙi yake yi, iska na hurawa mai sanyin daɗi. Girman wajen ya sa kanta juyewa, ta dafe kai tana ƙarewa gurin kallo. Bata ga ƙarshen gurin ba ta fara takawa a hankali tana dosar dogon ginin da ke gabanta. Bata yi taku uku ba ta hangi Darling daga can nesa sosai. Walwalin kayan jikinta ne ya sa ta gane ta. Safira ta sauya hanyarta tana nufar Darling ɗin, dukkaninsu da murmushi a fuskarsu. Suna zaune a ƙaton falon Darling ɗin. Safira sai mai da numfashi take yi saboda tafiyar da ta yi. TV ɗin falon sai aikinta take yi. Darling ta kalli Safira da sai mai da numfashi take tana ƙarewa gidan kallo. "Ya gajiyar tafiya?" Safira ta murmusa gami da mai da kallonta gun Darling. "Gajiya alhamdulillah." Daidai nan masu yi mata hidima suka shigo ɗauke da tire kowacensu su huɗu. Suka dire a center table da ke gaban Safra da ya sha guga sai sheƙi yake yi. Kayan marmari ne sai kuma chocolates, snacks da kuma drinks kala-kala. "Ga abin sha kafin a sauke abinci," cewar Darling. Safra ta mai da kallonta kan Darling, wacce ke tsiyaya musu lemo a cup. "Darling, gara mu yi maganar nan, kar na daɗe Anti Safiya ta zargi wani abu." Darling ta miƙa mata cup ɗaya, ita ma ta riƙe ɗaya tare da zama. "Eh, haka ne kam. Yauwa, dama ina so na tambaye ki. Wai me yasa Anti Safiya ba ta son yin aiki da mu?" "A'a, ba aiki da ku ne ba ta son yi ba. Kin ga ba ta da wani certificate mai kyau wanda za ta yi presenting don ta samu aiki. So, ba ta son kuma a ce alfarma aka yi mata. Ba wai don ta cancanta ba ta samu. La'akari da kamfaninku, kowa ya san babban kamfani ne da ake buƙatar ma'aikata waɗanda suke da qualification mai kyau. Kuma na san ba za ta taɓa kawowa yin aiki a nan ba. Ni ma ɗin don na ga halin da ta shiga ne 'yan kwanakin nan saboda rashin aikinta. Kuma na san cewa za ki taimaka mana. Mu marayu ne, ba mu da kowa." Darling ta ajiye cup ɗin da ke hannunta tare da matsowa kusa da Safra. "Ki daina faɗin haka, Safra. Insha Allah na yi miki alƙawari. Anti Safiya za ta samu aiki, kuma ba zan yarda a bata ƙaramin aiki ba." "Na gode sosai, Darling, Allah ya ƙara arziki. To amma wani aiki take yi da?" "Wata 'yar kasuwa take yi wa aiki a gidanta a matsayin PA ɗinta. Sai dai takan aike ta kan business ɗinta kuma sukan fita cikin gari tare." "To shikenan, sai dai yanzu abin da kamar wuya, saboda ba mu da ikon fita a yanzu. Amma zan yi wa ya Amin maganar. Duk yadda muka yi za ki ji. Sannan ki samo min credentials ɗinta gaba ɗaya. Me ta karanta?" "Kamar yadda na faɗa miki a baya, bata ƙarasa karatunta ba, saboda financial problem. Ta fara business admin tana level 3, za ta shiga level 4 karatun ya tsaya mata." Darling ta jinjina kai cike da tausayawa. Kamar an wurgo shi, sai ganinsa suka yi a tsakiyar falon. Da alama bai ma lura da Safra ba. Ƙurawa TV ɗin ido ya yi wanda hakan ya sa su ma suka kalle ta. Hannayensa yake tafawa, murmushi a bayyane a kyakkyawar fuskar tasa. Da alama al'amarin da yake kalla ya burge shi. Da sauri Darling ta miƙe, ita ma tana faɗaɗa murmushin nata ganin abin da ke faruwa a tibin. Murmushi dukkaninsa suke yi. Darling ta miƙa masa lemon hannunta. Ya karɓa gami da zaunawa akan wata kujerar ƙarfe da aka jera su a kusa da talabijin. Ni kaina da nake baku labarin wannan littafi, Na maida nawa hankalin ne akan tibin domin na ga me suke kalla. Matashin saurayi ne a cikin tibin. Ya sha wanka cikin wata coat. Irin wadda mafi yawanci ake ɗora ta akan farar riga ta ciki 'yar ƙarama ba mai dogon hannu ba. Sannan a hannunsa na hagu kuma ya sarƙala coat ɗin tasa ba tare da ya saka ba. Ya yi kyau matuƙa, ya gama haɗuwa don ya iya ɗaukar wanka. To, duk da Al'amin ne ya tara ku a nan, amma bai samu damar zuwa ba, ni ya wakilta, saboda kar ya karya muku alƙawari. Kun san shi mutum ne mai son cika alƙawari. Wannan jawabin da ya yi a TV ya sa Al'amin tafa masa tare da faɗin, "Ya yi ɗan uwana rabin jiki, Halifa na ne ni kaɗai." Safra kuwa tunda Al'amin ya shigo take ƙare masa kallo, domin ita bata wani san shi ba. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin kawai bakinta ke maimaitawa. Ta zuba masa ido tana yabawa da kyawun halittarsa. Lokaci guda kuma ta tuna da Anti Safiyanta, sai kawai ta yi murmushi. Ta san duk kyawun da Amin ke da shi. Anti Safiyanta ta fi mata kyau. Dama kyan mace da namiji akwai bambanci. Safra ta mai da hankalinta kan tivin da suke kallo. "Darling, ya Halifa ya taimake mu," cewar Darling. Shi ma da zumuɗi ya ƙi janye idanuwansa daga kan sikirin ɗin ya ce, "Eh darling, ya kamata mu cashe domin mu ba wa maƙiya kunya." Safra bata gane inda maganar tasu ta dosa ba. Darling sai lokacin ta tuna da Safra, da sauri ta juyo. "Au, Safra, don Allah ki yi haƙuri, farin ciki ne ya sa ni yin hakan." Maganar Darling ce ta sa shi juyowa don ya ga kowa ya take yi. Ai juyowar da zai yi sai ya hangi Safra. Kura mata ido ya yi cike da zargi a ransa, tamkar ya santa. Darling ta lura da hakan. Ta ce, "Ya Amin, yanzu ka ba mu wuri mu karasa tattaunawa sai na yi maka bayani." Ba tare da ya ce komai ba ya fita, ya haɗe fuska, kuma yana so ya tuna inda ya san Safra, don kamar ya taɓa ganinta, amma ya rasa inda ya santa. Safra ta yi wa Darling sallama. Darling ta sa driver ya kai ta har gida, tunda ba zai yiwu ita ta fita ta kai ta da kanta ba. Bayan Darling ta yi wa Safra rakiya, ta wuce ɓangaren Al'amin, inda ta same shi a zaune. Ya ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya, sumar kansa ta kwanta, ya jingina da jikin kujera, ya limshe idanuwansa. Motsinta ne ya sa shi buɗe idonsa. A hankali ta zauna kusa da shi tana murmushi. "Wace ce wannan da ta fita?" Al'amin ya tambayi Darling yana son jin wace ce Safra. "Sunanta Safra." Darling ta amsa mai da ɗan tsoro a fuskarta, ganin yadda ya ɗauki abin. Maimaita sunan Al'amin ya yi, cike da mamaki da daɗin sunan. Shi dai bai taɓa jin irin sunan ba. Darling ta ci gaba da faɗin, "Mun haɗu ne da ita a school, duk da ba department ɗinmu ɗaya ba. Ranar da aka turo min waɗannan stupid pictures ɗin naka. To, a lokacin ina tuƙi ne. Abin da na gani ya sa na tsorata, bisa tsautsayi sai na buge ta." "Subhanallahi," Alamin ya faɗi. "Sai dai abin bai yi tsamari ba, don a ranar aka sallame ta ma na mai da ita gida. To tun daga wannan lokacin Darling haka kawai take burge ni, ita da 'yan gidansu, har muka kulla ƙawance da ita. Kuma ba su da hali, wallahi suna cikin ƙuncin rayuwa. Amma ka san me? Sai kin faɗa, ya Amin, duk da ƙuncin da suke ciki, ba sa so su zub da ƙimarsu. Yayarsu ta tsaya tsayin daka a kansu, suna da tarbiyya da riƙe mutuncinsu, kuma sun riƙe maraicinsu. Ya Amin, a gidan nan Anti Safiya ce kaɗai ke musu komai, amma ko kaɗan bata gaza ba." Haka Darling ta yi ta bashi gamsassun hujjoji da bayanai game da Anti Safiya. Yanzu kuma Anti Safiya ta rasa aikinta, kuma kuɗin hayarsu ya kusa ƙarewa. Nan ma ta yi masa bayani yadda suka yi da Safra. Alamin ya yi shiru ba tare da ya san abin da zai ce ba. Tsawon mintuna 2. "To yanzu Darling, wani irin aiki kike so a bata?" Murmusawa ta yi, "Na yarda da kai Darling, ni na baka zaɓi. Don na san ba za ka zaɓa mata wanda bai dace da ita ba. Kuma Darling, taimako za mu yi tunda su ɗin marayu ne. Shikenan, zan yi tunani kafin punishment ɗinmu ya ƙare." Dukkaninsu suka yi dariya. Safra ta sanar da Anti Safiya duk yadda suka yi da Darling. Yanzu suna jiran jin ta bakin Darling ɗin ne kawai. Kimanin ƙarfe 5 na yammaci, Darling da Darling suna ɓangaren su. Hirarsu suke yi abin gwanin ban sha'awa. Duk hirar tasu akan Halifa ce, yadda ya fidda su kunya. Farin ciki suke yi kamar me. Taku suka ji wanda ya sa suka yi shiru.
Dukkaninsu a lokaci ɗaya kuma sai suka juya. "Surprise!" gayan ya faɗa yana musu murmushi. Da sauransu suka ƙaraso har suna 'yan rage-rage, duk suka rungume juna suna farin cikin ganin juna. "To, ku sake ni na zauna." Alamin ya ce, "Halifa, gaskiya yau kayi surprising ɗinmu da yawa." Halifa wani saurayi ne kyakkyawa, mai aji, ya haɗu. Sai dai ko kaɗan bai kai Al'amin ba a gun kyau, abin dai ba a cewa komai. Darling ta ce, "Gaskiya Halifa, ka kusa saka darling ɗina ya zama crazy." Yawo fa ya dinga yi saboda murna, sai tsalle yake yi. Dariya suka saka Halifa sosai, sai kuma ya ɗan tsagaita yana duban Darling ya ce, "Fina, kin ga yadda kika ƙara kyau kuwa? Gashi kin girma. Yanzu fa shekaru 2 kenan ban ganki ba." Darling ta ɗan yi murmushi cike da jin daɗi ta ce, "Wannan shekarar ina tare da ku ai, ba ni da damuwa. Har ba na son tuno shekaru 2n baya wallahi." Babu jimawa aka cika Halifa da kayan ciye-ciye. Nan yake sanar da su yadda suka yi a kamfani. "Na soma ɗibar ma'aikata, amma za ka iya canjawa. Kawai dai na yi ne saboda na taya ka." "Haba kai kuwa, kamfaninka da nawa ai duk ɗaya ne." Kashe gari Halifa yana ɓangaren Al'amin. Kasancewar a ɓangaren ya sauka kafin a gyara masa nasa ɓangaren. Don iyalan Uncle ma suna da guri a gidan. Suna zaune suna breakfast. Ta shigo bayan ta yi sallama, ta ce, "Good morning." Dukkaninsu suka amsa mata. Ita ma ta zauna suka ci gaba da yin break ɗin tare. "Ya Amin, ka yanke hukunci akan abin da zaka ba wa Safiya? Kaga suna matuƙar buƙatar hakan." Tsulum sai Halifa ya ce, "Why not? PA za a bata ko kuwa sakatariya? Dan ban yi appointing kowa a wannan post ɗin ba." Kallon Darling Amin yayi ya ce, "Ba za ta iya zama sakatariyata ba, saboda ba ta da wani ilimi mai zurfi, sannan ba ta da wasu takardu." Nan da nan Darling ta haɗe rai gami da dire abincin, ta miƙe ta yi waje saboda haushin maganar da Al'amin ya faɗa. Raka ta suka yi da ido. Sai Halifa ya kalli Al'amin ya ce, "Ni fa na yi tsammanin Safiyan Abba kuke faɗa, shi yasa na yi magana." "No, ba ita ba ce, wata sister ɗin friend ɗin Darling ce. Yanzu gashi na ɓata mata rai, saboda haka dole na je na yi biko." Yana kaiwa nan ya yi waje. Alamin a ransa yana jin rashin jin daɗin abin da Darling ɗin ta yi masa akan wasu bare. Ba don Darling ɗin ba, da ba zai ba ta aiki ba. A matsayinta na wacce ba ta da ko takardar tsire. A falon ta ya tadda ita ta zabga tagumi, fuskar nan a haɗe. Zama ya yi kusa da ita, shi ma ya yi shiru ba tare da ya san me zai ce mata ba. Tsit suka yi, babu wanda ya ce da wani komai. Can kuma sai Al'amin ya yi gyaran murya. "Haba mana darling, tun ɗazu nake baki haƙuri amma kin ƙi haƙura." Cike da mamaki ta kalle shi. "Yaushe ka bani haƙuri?" "Yanzu mana, gashi na ce ki yi haƙuri." Cikin sanyin jiki ta dube shi. "Darling, don Allah ka ba wa Safiya matsayi mai daraja." "Ok, shikenan. Me zai hana ki zaɓar mata da kanki kawai?" Da zumuɗi ta ce, "Yauwa, to kawai ka yi appointing ɗinta a matsayin PA ɗinka, tunda kaga ko da can ma aikin PA take yi, kuma ta yi karatu fa." "Babu matsala, kin fi ƙarfin komai a gurina darling ɗita." Dukkaninsu suka yi murmushi. Haka suka rabu ya koma ɓangaren su. Ita ma da farin ciki ta kira waya ta sanar da Safra. Ko da Al'amin ya koma ɓangarensa ya tarar da Halifa ya fito, dama ya shirya. "Har ka kammala kenan?" "Eh, yanzu kam kamfani zan wuce na ga me ke gudana." "To masha Allah. Dan Allah Halifa, ka daina min abin da kake min, ka ɗauka wannan kamfanin naka ne. Baya ga haka dama namu ne mu biyu uncle ya bawa." "A'a Al'amin, kai ɗaya ya bawa, ni kawai dan na taimaka maka ne. Na san uncle ni da kai ya bawa, amma matsayinmu a gurinsa duk ɗaya ne ai. Dan baya nuna mana bambanci ko kaɗan. To dan Allah kai ma kar ka nuna bambanci. Mu biyu za mu kula da kamfanin, kaji?" Murmushi Halifa ya yi masa gami da cewa, "To shikenan, Allah ya mana jagora." Suka yi sallama da yake suna tsakiyar falon ne. Hadimin Abba suka gani. A lokacin sai da gaban Al'amin ya faɗi. Nan ya sanar da su Abba na kiransu da gaggawa. Kallon juna suka yi ko za su tuna wani laifi da suka yi, amma hakan ya gagara. Alamin ya yi gaba, Halifa yana bin sa a baya. Babu ɓata lokaci suka isa ɓangaren Abba. Yana zaune ya hakimce a kan kujera, idanuwansa cikin fararen gilashi. Dattijo ne iya dattijo, gefensa Umma Aliya ce, wato matarsa ta uku. A tsakiya kuma wata budurwa ce wacce akalla za ta yi kimanin shekaru 24 a duniya. Duk da sun juya musu baya, Alamin yana shigowa ya gane wace ce a tsakiyar. Safiya kenan, ɗiya mace ƙwalli ɗaya tal a gun Abba. Duk yaransa maza ne, sam ba ta da ladabi. A gidan Zazzagi yaro baya zama a tsakiyar manya, amma banda Safiya, don ta fi kowa karya doka, kuma ba a taɓa hukunta ta ba. In fact, yaran Abba sun fi kowa karya dukkan wata doka, amma ko kaɗan baya hukunta su. Sallama suka yi game da zubewa gaban Abba suna kwasar gaisuwa. Kamar koyaushe fuskar Abba babu fara'a, ya amsa, kamar yadda su ma tasu fuskar babu annuri. Ya ba su izinin su gyara zamansu sannan ya ɗora. Halifa, yaushe ka zo? Har rawar jiki yake yi ya ce, "Jiya na dawo, Abba." To Halifa, ka karya mana doka. A ka'idar wannan gida sai mutum ya zo ya gaida manya kafin ya fara komai. Sai a TV nake sanin ka zo ƙasar. Don haka hukuncinka shine ba za ka fita ba yau sai gobe, ranar da nasu punishment ɗin zai ƙare. Kansu na ƙasa, dukkansu babu wanda ya ce uffan, kuma ba a ba su izinin tafiya ba. Sannan kuma kai Al'amin, maganar kamfaninka. Ras gabansa ya faɗi. Ga Safiya nan ta kammala karatunta, tana so ka bata PA a kamfaninka. Kuma maganar aurenku tana nan. Ku tashi ku je, na sallame ku. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku biyo mu a shiri na gaba.
Ni na ji naki ne, komai kika so zan yi haka ne. Muradi na kin ga so guda ne.